Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya, ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 18 ga watan 3, shekara ta 2024. Har yanzu dai bayin Allah suna ta aiko da gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya taimaki 'ya'yanku ranar da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya yaye mana musibin da muke fama da su, waɗanda babu mai iya yaye mana su sai Ubangijin da ya kaddaro zuwansu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa 'ya'yanku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Hanya mafi sauƙi da ake maƙwabtaka da Annabi shine taimakon maraya. Ga gidanka, ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In mai gida ya fito, kai zaka fara yin jinjina. Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai yi wannan karama. Akwai Alhaji Mai Nasara Isaka Katanga, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar mun samu gudunmuwar marayu daga wani suna mai kama da wannan a cikin wannan Ramadan ɗin. Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya wa rayuwarsa albarka. Akwai Adamu Dikko, ya aiko marayu gudunmuwar naira 150,000. Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya wa rayuwarsa albarka. Kar Allah ya bari ya ga baƙin ciki a cikin zuriyarsa. ABM Motors Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, wannan kamfani Allah ka masa albarka. Jagororin kamfanin da ma'aikatansu Allah ka masa albarka. Maimuna and Hawwa'u Zubairu Maina, wayannan mata su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka yi musu albarka. Allah ka wa dukiyarsu albarka. In suna da miji, Allah ka masa albarka. In babu, Allah ka ba su mai albarka. Idan suna da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba su da 'ya'ya, Allah ka ba su 'ya'ya masu albarka. Abdulmalik Shaiba Afegbo. Abdulmalik Shaiba Afegbo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Allah ka masa albarka, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa zuriyarsa albarka. Da mu da su duka Allah ka azurta mu da shan ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Magaji Aliyu Mafindi ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Allah ka masa albarka, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa zuriyarsa albarka. Faruk Aliyu Zarewa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Shi ma Allah ka wa dukiyarsa albarka, Allah ka wa rayuwarsa albarka. Akwai Ma'azu Imran, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Akwai Aminu Muhammad Sani, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Ya Allah ka sa da mu da shi aljanna Firdausi ta zama kuma ranar tashin alkiyama. Arzika Bilyamin Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 25,000. Allah ka ƙara masa arziki, ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka.
Mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000, naira 80,000. Allah ka musu albarka, ya Allah ka san su. Allah ka saka musu mafi alkhairi da kake saka wa bayan ka salihai. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 120,000 kenan. Ya Allah, dukkan su ka san su. Allah ka kwashe su ka dura a cikin aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Mutanen masallaci sun aiko naira 21,720. Duk wanda ya ba da gudunmuwa cikin wannan gudunmuwa, Allah ka san shi. Allah ka sakanka masa da mafificin alkhairi. Wasu bayan Allah daga masu 200 zuwa naira 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 190,700. Ya Allah ka saka wa'annan bayan Allah da alkhairi. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi wa dukiyarsu albarka. Abinda bayan Allah suka ba marayu gudunmuwa a yau, naira 1,367,420. Allah ka saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ba zai gushe ba yana taimakon ku. Mun san irin ayyukan da ake gudanarwa da kwamiti suke gudanarwa. Alhamdulillah, kwamiti ne amintattu, mun gwada su, tested and trusted. Abin da ya kamata suna yi, Allah ka tsare su, ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Kuɗin da kuke bayarwa na marayu, babu abin da ake yi shi sai taimakon maraya. Na sha gaya muku da ni da Allah rama, mun gaya wa 'yan kwamitin marayu, ko robar ruwa suka saya mana ko fiya wata naira 50 muka sha a kuɗin marayu, sai mun yi shari'a da su a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kuɗin marayu kuɗin marayu ne. Duk wanda ya ci kwandala ta maraya ya ci wuta balbal a ranar tashin alkiyama. Allah ka ƙara tsare mu. Wayannan marayu abin tausayi, mu ci gaba da tausaya musu, Allah zai tausaya mana gaba ɗaya. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000, 000 kenan, 455 3753. Bankin Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka. Kamar yadda kuka gani, majalisin mu yau yayi babban bako, mun yi babban kamu. Mai girma shugaban jam'iyyar da take gudanar da mulki a Najeriya, jam'iyyar APC, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, tsohon ma'aikacin gwamnati, ga yanan dai, ga yanan dai, ga yanan dai. Kuma babban title shi ne Khadimul Islam, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje CFR. Muna yi wa mai girma shugaban jam'iyya maraba da zuwa wannan wuri. Dama wannan majalisi na shi ne. Idan ba ku manta ba, yau shekara 10 mai girma Khadimul Islam shi yake ɗaukar nauyin wannan tafsiri da ake sawa a Sunna TV, duka ana gani a Afirka. Yau shekara 10 tun muna yi a Kaduna wajen shekara 6, muka taso muka dawo nan birnin tarayya Abuja. Muka ce to yanzu fa an dawo birnin tarayya Abuja, ya ce har Abuja ma zan bi ku, ni zan ci gaba ɗaukar nauyi, duniya tana gani. Wannan ladar in Allah ya da ba zan rasa ta ba. Ba wannan tafsirin ɗin kaɗai ba, tafsirin Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiya na ƙasa da ake sawa a Sunna TV, yau sama da shekara 10 mai girma gwamna shi yake ɗaukar nauyi, ake sa shi a Manara TV, mutane suna kallo. Ba shi kaɗai ba, da maluma da yawa. Na faɗa muku shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya saboda title ɗinsu a Izala ne. Shi yasa Sunna TV har suka ba shi title saboda sponsorship da yake yi na masu da'awa a Sunna TV. Allah ya saka masa da alkhairi. Bai yi mamaki ba, an da Ganduje Foundation, wannan bawan Allah ya musuluntar da mutane da in Allah ya sun kai mutum 30,000 a Najeriya. Maguzawa da aka musuluntar. Shekarar da aka gayyace ni taron musuluntar da maguzawa 250, na halarta, shugaba Sheikh Bala Lau ya halarta. A lokacin ana da lissafi ya kai miliyan 20 da wani abu, abin da kai maraya 20,000 da wani abu. So abin da ya karu daga lokacin zuwa yanzu ne ban sani ba. Ana rama ina jin tana wurin, muna tare da ana rama a wurin. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau yana wurin, da sauran manya-manyan maluma. Ranar na ga abun ban mamaki. Ba ma guje 250 maza da mata suna tare, duk za a ba su kalmar shahada. Kuma kowa in an ba shi kalmar shahada ko aka ba ta kalmar shahada, za a ba ta sutura. Bayan an ba ta sutura kuma za a ba ta kuɗin da za ta je ta yi jari ta riƙe kanta. Bayan wannan kuma za a gina musu makaranta da masallaci a inda suke. Ranar su 250 aka kawo su a gidan mai girma gwamna, ba gidan gwamnati ba, personal house nashi. A nan ne za a ba su musulunta. Ya ce ita wannan harka ba ta gwamnati ba ce, personal ce. Akawun ɗina nake so na da shiga da Abin da zai ba ku sha'awa, mutum zai zo a ce masa ya sunanka, ya ce jemage. Ce jemage, ya ce jemage yanzu za ka bi kalmar shahada. Cikin suna musulunci wanda kake so? Ya ce a samun Awadu. A ce to Muhammadu Awadu kenan. To daga yanzu jemage ta koma Muhammadu Awadu. Wata aka ce kefa ya sunan ki? Ta ce tafasa. Aka ce tafasa ne, Farfesa mage sai da ya ce tafasa ne da na sani. Ta ce yi tafasa. Ce to Allah ya kara wa tafasa albarka. To yanzu tafasa wani hali ake ciki? Ta ce a samun Hafsa. Za ka ji suna iri iri. Akwai wacce sunanta ƙwarya, akwai wanda ya zo ce sunan shi murhu, wani ya ce sunan shi gatari, wani aka ce ya sunan ka, ya ce kyankyaso. Duk a ranar aka ba su kalmar shahada. A ranar kuma kowa aka canja masa suna. Wallahi suna karɓar kalmar shahada sai ka kamar sifar su ta canja. Sai ka kamar ba waɗanda ɗazu ɗazu na aka ba su kalmar shahada ba ne. Sai ka ganin take sun yi kama da musulmai. To irin wayannan ayyuka na alkhairi ba za mu gushe ba, muna maka addu'a Allah ya sa albarka. Kwanakin can ya gina da shi da uwar gida sun gina wani katafariyar makaranta a garin Malam Madori. Makaranta ce katafariya benaye. Diji ban sani ba ko mun je wurin tare da kai. Eh, mun je tare da diji da yan kwamiti. Yanzu haka magana da ake yi, masu haddar Qur'ani shekara ɗaya suna cikin makarantar, suna haddar Qur'ani shekara ɗaya. Kwanaki sannan muka kai ziyara, sun haddace izo 30 30. Na sai zuwa yanzu Allah ya da sun haddace ya kai 40 ko 50. Sun kusa su haɗa tilawa izo 60 a wannan makaranta.
Kuma akwai wani facility irin wannan a Takai, masallaci da makarantu, shi kuma sai bayan sallar nan za a buɗe insha Allah.
Tuni ya mana albishir cewa za mu zo mu karɓa kana bayan sallah, za mu je mu karɓa Allah ya yarda. Da masallaci da makaranta. Allah ya ƙara mana ire-iren su masu aikin addini. Muna faɗin wannan saboda a samu waɗanda za su yi koyi. Kullum ana buƙatar a samu waɗanda za su yi koyi a cikin wato harkar addini. Bai yi mamaki ba da al'umma suka ce khadimul Islam. Allah ya ba da dama a ci gaba da yin musulunci hidima, Allah ya ƙara tsawon rayuwa. Na'am, Allah ma ina muka kwana, ina za mu tashi?
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Gaskiya ne.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير.
Idan ba ku manta ba, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin abin da ya faru a yaƙin Badar, har an kammala yaƙin Badar. Da kuma council na shura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira akan ya za a yi da fursunonin yaƙi guda 70 da aka kama a yaƙin Badar. Kasancewar shi ne yaƙi na farko da aka yi a tarihin addinin musulunci. Mun ji shawarwarin da sahabbai suka bayar. Amma daga baya shawarar wa Allah Maɗaukakin sarki goyi baya? Muka ce shawarar Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine Allah ya karɓi, ya goyi bayan shawarar shi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innahu kana fil umami qablakum al muhaddathun, fa in kana fi ummati, fa in yakun fi ummati wahidun fa Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar da suka gabace ku, a cikin su ana samun wasu bayan Allah, wasu wato bayan Allah nagartattu da Allah yake musu ilhama. Allah yana yin zance da su ta hanyar ilhama. Allah yana musu ilhama. Abin da ake cewa ilhama, wato kamar wani wahayi ne, wani tunani da Allah maɗaukin sarki zai je kuma maka cikin zuciyarka. Kamar kana zaune a cikin ɗaki kana shan fura, ɗaki rufi da ƙasa. Kawai sai ka ji an ce maka, kamar an ce maka tashi ka fita waje. Kana tashi kana fita sai ka ga rufin ɗakin ya ruguzo. Ai sai ka dafa ƙirji ko? Ka ce me?
Allah ya cece ni. To irin wannan tunanin da aka je ko maka, ba wani maka magana ba, kai zumbur ka tashi ka fita. To ilhama yayi kama da haka. Ina fata fahimci wannan. Wani tunani ne Allah yake jefawa a zuciyar bawa sai ta yi daidai da abin da Allah madaukakin sarki yake so. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a cikin wannan al'ummar akwai wanda yake cikin irin waɗannan mutane muhaddathu, ya ce to sai na Umar. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito da malama da littattafai da dama, sai na Umar yake cewa wafaqatu rabbi fi salati, na yi muwafaka da Ubangiji na a cikin lamurra sau uku. Ya ce na farko na taɓa zuwa na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullah, idan muka yi dawafi me zai hana mu rinka yin sallah nafila a maqam Ibrahim? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ya ji. Amma manzon Allah yana yin ibada wacce Allah bai shar'anta ba, sai wacce Allah ya shar'anta. Ba da ba sai ga Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wa isa alal baita masabatan lin-nas.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Sai ga Allah ya ce to daga yanzu ku rinka yin sallah a maqamin Ibrahim duk sanda kuka kammala tawafi. Wa ya fara kawo wannan shawara? Tunanin wa ya fara? Baka gane wannan tunanin daga Ubangiji ba ne? Wannan tunanin daga Ubangiji ne. Ya ce bayan wannan na taɓa zuwa na samu manzo Allah na ce ya Rasulullah, ka bar gidanka kowa yana shiga ya yi magana da iyalinka. Mutane kuma ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun wanda ba na ƙwarai ba. Ni ina ganin ka daina barin matanka suna magana da kowa sai idan matan sun sanya hijabi, suna cikin hijabi tukunna kamin ka bari wani ya yi magana da su. Ba kowa ya kamata a rinka bari yana shiga cikin gidanka ba, ya Rasulallah. Nan take sai ga Allah ya saukar da aya a cikin suratul Ahzabi. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku da suka yi imani kada ku shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilahu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا.
Aha.
فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Aha.
فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Why?
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sai ga Allah madaukakin sarki ya sauko da aya ta gaskata maganar Sayyidina Umar. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku ƙara shiga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa an yu'zana lakum, sai an ba ku izini. Sai an ba ku ne izini. Daga nan aka sa dokar shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ka da gidanka kar ka rinka barin kowa yana shiga. Sai an ba shi ne. Sai an ba shi izini. Shi dan boko babu ruwan shi. Yanzu dan boko da zai zo ya samu matarsa tana cin abinci da abokin shi, ya dawo daga tafiya ƙarfe 12 na dare, ransa ba zai ɓaci ba. In ya zo ya same su suna shan shayi ana dariya a dining table, sai ya kalle su ya ce hi. To wannan dan boko da bai gane sunna ba ne. Dan boko da ya gane sunna ba zai da kyau ka je ka ci abinci tare da matarsa ba. Allah ka gafarta mana. To ƙarshe sai Allah ya ce fa idza sa'altumuhunna mata'a.
Duk sanda za ku tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab. Ku tambaye su ta bayan hijabi, sai sun sa hijabi tukuna kafin ku yi magana da su. Ya Allah, matan ne baka yarda da su ba ko sahabban ne baka yarda da su ba? Allah ya ce a'a. Sai Allah ya ce zalikum adharu liqulubikum wa qulubihinna.
ذلكم
Wannan shine fi tsarki a cikin zukatanku, sannan shine fi tsarki a cikin zukatan wa? A cikin zukatan matan. Shi yasa mace tana da murya guda biyu. Akwai murya ta tana magana normal, wannan muryar ba al'aura ba ce. Akwai murya ta in tana magana lokacin da mata ta za ta yi motsa, yadda take lankwashe murya tana kisisi na haka da muryar. To ita irin wannan muryar al'aura ce. Menene? Al'aura ce. Ba a yi ta magana da kowa ba sai wa? Sai mijinta shi kadai.
نعم.
Wani zai ce malamin ta na islamiyya ba, har malamin ta na islamiyya da wancan muryar mai kaushi kaushi nan da ita za ta yi ko ba ta za ta yi. Ana gafarta malam. Ya ce menene ban gane menene ba, tambaya ce. Zai da zuwa zai da zuwa. Da ma kin kira wani lankwashe murya. Ayya akarama kaza, ayya hadisi ne ban gane ba. Wani hadisi yana cikin buguyatu. Munafukan Allah za ta je maka karuwa. Sallame ta sai da dare mata. Sai na Umar ya ce matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗa kai wajen kishi, suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san mata akwai ne? Akwai kishi. Haka Allah ya yi su. Ba namu ne na yanzu aka fara da su ba. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kishi a cikin matan manzo Allah har su Aisha, su Sauda, su Hafsa, su waye an yi kishi a cikin gidan. Su Zainab, su Juwairiya. To wace mace ce ta sauran da ba za ta yi kishi ba? Sai dai kawai abin da ba a yarda ba shi ne kishi ya sa ta saba wa Allah. Wannan haramun ne, ba a yarda ba. Amma dan ta kishi normal kishi, wannan ku ba ta me? Ku ba ta uzuri. Shi yasa idan kana da mata ɗaya kace za ka ƙaro, to sai a hankali. Diji, haka ne. To in baka yi sa abu ba za ta gamsu ba. Bayan ka zo kun gaisa, ka ce to da kike da muke fama da rayuwa muna gidan haya, yanzu Allah ya buɗa mana gashi a gidan kaina muke. To yanzu na gama tunani zan iya riƙe mata biyu. In Allah ya yarda ina so zan ƙaro guda ɗaya. Sai munafikin Allah ya dama haka maza kuke. Shi yasa muku addu'a ku yi arziki ma hatsari ne, ƙara ku mutu cikin tsiya fiye mutane sauƙi. Tun ina ƙarama baka tashi yi mun kishiya ba sai yanzu domin cin amana. Allah ya isa. Ka ce ke kwantar da hankalinki. Amma da zan wata yarinya ce karama ba wata babba ce. Eh, karama amma za ta aure min miji. Kishiya ba ta karama, Allah ya isa. An ga ce yi haƙuri ba yarinya ce karama ba, dattijuwa ce mai hankali. Wato na tsaba cin amana sai da aka samu wata tsohuwar dakariya ita aka kawo mu. Allah ya isa. In kace ke kwantar da hankali tana da addini, ga hijabi, ga safa hannu, ga safa kafa. Hijabin ƙarya imani a zuciya yake. In kace ke kwantar da hankali ko hijabi ba ta sawa. Wato sai da aka samu wata titiriyar 'yar duniya sannan za a auro mu. Kace ke kwantar da hankali ki. Yar uwata ce zan auro domin a zauna lafiya. Munafikin Allah, wato za ka auro yar uwarka ku haɗa kai ni bare a ci amana ta, Allah ya isa. Kwantar da hankali ki ba yar uwata bace, yar uwarki ce zan auro dan a zauna lafiya. Wato dan zaba cin amana aka rasa wacce za a auro sai yar uwata ta jini a raba zumunci, Allah ya isa. Kwantar da hankalinki. Fara ce zan auro, a ce munafuka bilicin ne, a ce ba fara ba ce baka ce, a ce haka zuciyarta take. Da an ce doguwa ce, ta ce ba ta da hankali. Ka taɓa ganin dogo mai hankali? An ce gajera ce, ta ce lalle akwai zuciya a gidan nan. Ai gajerun mata sun fi kowace zuciya. In ka ce ba fulata na ce, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga musiba sai da Allah ya yi muguwa kenan. In ka ce ba barbariya ce.
Babbar ce sai ce to a kawo ta.
Wala raba ce kuma ce barbariya ce za.
Ta ce a kawo ta. Ai ba za ta kawo ta malama ba. A lokacin da za yi. Kar ka taɓa tunanin wa akwai wani dalilin da za ka kawo mata ka gamsar da ita. In ka ce malama ce da ce na amfanin karatu ba aiki da shi. In ka ce jahila ce da ce kenan mahaukaciya za a kawo. In ka ce ke saurara ki ji. Ban ma san ta ba, abokai ne suka haɗa auren. Wato haka za a ɗauko abun a dukunkune a kawo cikin gida, Allah ya isa. Idan ka ce ke yau shekara mu 10 wajen aikin mu ɗaya, babu abin da ban sani nata ba, ashe munafikin Allah, Allah ya tona maka asiri, abun ɓoye yau ya fito fili, yi bayani me kuke yi da ita. To wani abu da nake so sani shi ne, wace ce in an auro mata za ta yi ta? Ba mace za ka rufe. Haka Allah madaukakin sarki ya yi su, sai dai ne, sai dai mu haƙuri. Kuma ka ɗauka wai akwai malama akwai wacce ba malama. Akwai malama da ta tara mata tana musu wa'azi akan su bari a ƙara musu aure. Ku ji tsoron Allah mata, Allah ya halatta abu, kun ce ba ku yadda ba, wannan da Allah kuke faɗa, wannan faɗa ne da sunna. Ku bar maza su ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene menene ta rinka shaji mata suna kabara. Sai da malama ta gama wa'azi tsaf. Cikin matan da suka zo jin wa'azin sai wata ta taso, wata fara kyakkyawa. Kawai ta zo da gudu ta rungume malama tana Allahu akbar, Allahu akbar. Malama ta ce sake ni, menene? Ta ce malama Allah ya miki albarka. Ashe da mun yi miki mummunan zato, ashe imanin ki ya wuce nan. Ban gane imani da ya wuce nan ba. Ta ce eh, ba za ki sani ba, amma ni kishiyar ki ce. Kishiya ta kamar yaya? Ta ce mun yi aure da mijinki yau shekara 3, mun rasa ta yadda za mu iya gaya miki kan hankali ke tashi. Ashe ma ke baki ɗauki abin da matsala ba, Allah ya miki albarka, yanzu kan sai mu tare gida ɗaya. Malama da ta yi lu, ashe ta suma. Ashe malama ta suma. Aka kwashi malama sai asibiti. Sai aka ɗora malama da kana aka samu ta farfaɗo. Malama tana farfaɗowa, duba da zata sai ta ga matan nan ta biyo ta fara shi tana zaune kusa da ita. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsiya ce har nan kika biyo ni. Malama ta sake rinse ido za ta ƙara suma. Wannan mata ta riƙe ta ce kwata da hankalin ki malama, wallahi ban ma san wane ne mijinki ba. Ban ma taɓa ganin shi ba. Na ji kin yi wa'azi ne akan mata su rinka bari a musu kishiya. Na ce bari in jarraba ki. In ga wa'azin nan da ke ma kin imani da wa'azin ko dai ƙarya kike mana ke baki imani da wa'azin ba. Sai shi yasa zo da ce miki kishi ke. Ban ma san mijinki ba. Ta ce Allah wallahi. Ta ce Allah wallahi ban ma san waye mijinki ba. Ta shiru. Ta ce kin kusa ki karni. Zuciya ta har ta fara bugu. Kin kin kin. Allah ka gafarta mana. To da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zama sun sa kishi a tsakaninsu. Abu har ya kai ga Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan gida bai zaune lafiya, mai gidan zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Sai na Umar ya ce sai na zo gidan. Manzon Allah ya tara su duka. Ya ce na miƙe na kalle su. Na ce wallahi wannan kishin da kuke yi ku daina. Ku daina barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga damuwa. Idan ba ku daina ba kuma asarar buhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Idan ba ku daina ba har annabi ya fusata ya gagare haƙuri ya sake ku, to wallahi ina tabbatar muku kun kai asara. Annabi shi kuma Allah zai canja masa matan da suka fi ku alkhairi. Sai na wani na faɗin wannan magana sai ga aya ta sauka da magana sai da Umar. Suratul Tahrim. Asara buhu in talaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات
Aha.
سائحات ثيبات وأبكارا.
A lokacin aka sauka da wannan ayar a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce asara buhu. Ya yi kusa Ubangijinsa, Ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In tallaka kunna, in har ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Allah zai musanya masa matan da suka fi ku alkhairi.
Matan da Allah zai bashi, zai bashi musulmatin musulmai, mu'minatin mu'minai, qanitatin masu da'a ga Allah da da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ne qanitatin ta'ibatin masu yawan tuba. In sun yi wa Allah laifi ko sun yi wa miji laifi za su tuba. Sa'ihatin masu yawan yin abidatin masu yawan ibada, masu zunzurutun ibada. Sa'ihatin masu yawan yin azumi. Kuma Allah ya tashi ba su zai masa mis sai ba ta wa abkara, ya yi masa mis zawarawa da ‘yan mata, Allah zai hada ya bashi. To amma dai Allah bai canja su ba. Allah bai ba? Me yasa Allah bai canja su ba? Malamai suka ce domin babu wanda suka fi su alheri a duniya. Da akwai waɗanda suka fi su alheri, da Allah ya yi, da Allah ya canja su. To babu waɗanda suka fi su alheri, shi yasa Allah ya bar wa manzon Allah su. Su ne matansa a duniya, su ne matansa a aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Me yasa aka ce za a masa mis ƴan mata da zaurawa? Domin kowace tana da nata alheri. Ita ba zaura tana da daɗin zama. Me daɗin zama? Ta taɓa yin aure, tana da working experience. Idan tana da yara za ta iya lura da su, ba yau ta fara ba. Ta iya abinci. Ka tambayi wanda ya auri bazawara ka ji yadda ta kware a girki. Ta iya kwalliya ko? Ta iya hira da mai gida. Sabanin budurwa ba ta iya hira da mai gida ba. Sai ka yi bayani ka kai ƙarshe da sai ka ce wallahi tallahi. Saboda ba ta iya hira da miji ba. Amma bazawara ta iya hira da wa? Ta iya hira da mai gida. Saboda haka tana da nata rana. Ta san yadda ake share gida, yadda ake gyara gado. Duk wani experience na zamantakewa aure tana da shi. Kuma ta taɓa yin laifi an sako ta, ta yi zaman zawarci, ta ci baƙar wahala. Yanzu ba za ta yi wasa da sabon mijin da ta samu ba. Ita kuma budurwa tana da ta nata falalar. Me falalarta? Shi ne bata san komi ba sai yadda kai programming nata. Ina fata fahimci wannan. Yadda kai programming nata haka za ta tashi. An kawo ce ba ne ba wanda ya taɓa yi mata ce ba ne balle ta rena ce fa ka. Sai ta ɗauka ka yi ƙoƙari, alhali ba ka yi ƙoƙari ba. In ka siyo mata atamfa, ba wanda ya taɓa siyo mata atamfa da sunan miji, balle ta rena atamfa da ka kawo mata. Haka ne? Akwai wanda ya aure, sai ya aure bazawara. Sai baban sai ya ce mata to idan ka zo za ka kwanta a ɗaki, kar ka kwanta yadda ake kwanciya kan gado, kai na kan fulo, ƙafafu suna gefen gado. Ka gita gadon ka kwanta, kai na jikin bango, ƙafafunka na lilo ƙasa. Sai ya ce to, da ya zai kwanta haka bazawara ta shigo ta duba ta ga wancan yadda yi. Ta ce ashe mahaukaci na aura ban sani ba. Yadda ake kwanciya kan gado ma bai sani ba, kawai sai je waje sai gidansu. Aka yi ta rikici sai da aure ya mutu. Aka ce alin wallahi mahaukaci ne, sakare bai ma sai da ake kwanciya kan gado ba. Sai ya aure budurwa, sai uban ya ce to yadda ka kwanta da yau ma kai haka. Kawai sai gita gado ya kwanta. Budurwa ta zo ta same shi kwanciya haka ta yi shiru, ta ce Allah ya taimake ni. Ashe idan aka yi aure ba nomar kwanciya ake ba, gita gado ake yi. Da ni riga shi zuwa na kwanta ya zo ya same ni na kwanta ba daidai ba. Ai da ya mun dariya, to Allah ya taimake ni shi ya fara kwantawa. Ta so sa ƙeya ta so sa bayan da kawai sai ta kwanta a bayansa. Shiru har gari ya waye babu matsala. To ita budurwa duk abin da ta kai a gida sai ta ɗauka haka ake. Tana da daɗin zama ko ba ta da daɗin zama. So dukkan su biyu suna da falala. Shi yasa Allah ya ce za a bashi tayyibatin wa abkara. Amma asalin magana wane ne wanda ya fara ta? Shine Umar ɗan Khattab. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai al-muhaddathun a cikin wannan al'umma to wane ne? Sayyidina Umar. Shehu Malamin Kishki ya kawo wata kissa mai ban sha'awa. Zamanin sayyidina wato Umar yana khalifa. Kenan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar sai zama mai? Sai zama khalifa. To da Sayyidina Umar ya zama khalifa a lokacin da yake khalifanci, Sayyidina Ali ya ce sai ne mafarki da daddare. Gani muna yin sallah tare da annabi, annabi ne liman. Alhali annabi ya daɗe da su a lokacin. To amma menene mafarki ne? Ya ce kuma sallah asuba. Ya ce bayan mun kammala sallah, annabi sura kaza da sura kaza ya karanta a cikin sallah. Sai na Ali da yake. Bayan gama sallah ya ce na fito waje, mun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tsaya bakin masallaci, sai ga wata tsohuwa da ƙwarya a hannunta. Sai ta zo inda muke, sai ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka a cikin mafarki. Ta ce hazihi hadiyatun laka ya rasulullah. Wannan kyauta ce da kawo maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ya ce annabi sai karɓi wannan ƙwarya, dabino ne a ciki.
Ya ɗauko dabino ƙwara ɗaya sai miƙa wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sai ya tauna dabino, ya ji dabino da zaƙi sosai. Ya ce sai na kalli manzo Allah na ce ma halaha ya Rasulullah. Wani irin dabino ne mai zaƙi haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Zidni ya Rasulullah, ka ƙara ma. Kamin annabi ya ƙara masa sai ji ana kiran sallah, ya farka daga bacci. Ya tashi ya alwala, ya kama hanya ya tafi na ya je masallaci, sai ya samu Sayyidina Umar shi ne yake limanci a masallaci. Abin da ya fara bashi mamaki, sura da manzo Allah ya karanta a mafarki a raka'a farko, sai ji Sayyidina Umar ya karanta sura. Raka'a ta biyu, sura da manzo Allah ya karanta, sai ji Sayyidina Umar ya karanta ta a raka'a ta biyu. Abin ya bashi mamaki. A nan sai na cewa mun gama sallah mun fito waje, sai na ba Sayyidina Umar labarin mafarki na da surorin da annabi ya karanta, gashi ya karanta irin a cikin masallaci. Ya ce bayan an yi sallah mun fito waje muna tsatsaye, ina so ba sai na Umar labari, sai na ga tsohuwan nan da na gani a cikin mafarki da ƙwarya a hannun, sai na ganta tana tahowa a wajen. Ya ce sai na dakata. Wai ban farka da mafarkin ba ne? A na farka, yanzu rayuwa ce ta gaske. Tsohuwan nan tana zuwa sai ta riƙa sai na Umar wannan ƙwarya ta dabino. Ta ce hadihi hadiyatu laka ya amiral mu'minin. Wannan kyauta ce na kawo maka ya kai amiral mu'minin. Sai na Umar ya karɓa. Sai na bai sai na kalli ikon Allah. Yana karɓa sai ya ɗauko dabino kwana ɗaya a ciki. Yana ɗauka sai ya miƙo mu kamar yadda annabi ya miƙo mu a cikin barci. Ya ce da na sa dabino a baki na tauna, sai kuma na ji ban taɓa jin dabino mai zaƙi sa ba. Sai na ce ma alaha ya amiral mu'minin. Wani irin dabino ne mai zaƙi haka ya kai amiral mu'minin? Zidni, ka kara mana. Sai na Umar yana kallon sai na Aliyu sai ya ce lau zadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da zituka ya Ali. Sai na Umar ya ce da annabi ya kara maka, to ni ma da na kara maka, amma yanzu kai haƙuri, ba zan kara maka ba. Sai na Aliyu ya shiru, ya kalli sai na Umar ya ce a kala aka gaiba ya amiral mu'minin? Ka samu ilimin gaibi ne ya kai amiral mu'minin? Sai na Umar ya kalli ya ce kalla ma da la'atar gaibi. Ya ce a ban san ilimin gaibi ba. To ya kai ka faɗi magana da ka faɗa? Sai ce walakin al-mu'mina idza akhlasa qalbahu lillah asbaha yara bi nurillah. Shi mai imani in ya tsarkake zuciyarsa ga Ubangiji, sai ya wayi gari yana gani da hasken Ubangiji. Sai kaga Allah ya haska wa bawa, sai ya faɗi magana, sai kaga magana ta faru. Sai ya faɗi abu, sai kaga abu ya yi ya tabbata. Wannan shi ne ake cewa ilhama daga wajen wa? Daga wajen Ubangiji. Sai dai ba za a baka sabuwar ibada, a baka wata ibada ta hanyar ilhama a ce gashi ka zo ka raba wa bayi su ci gaba da yi ba, ba a yi wannan. Sai dai Allah yana iya haska maka ka ga abin da ka yi ko ka aikata ko ka faɗa, sai ya yi daidai da abin da Allah maɗaukin sarki hukunta. Wannan shi ne ake cewa muhaddathu. Shi yasa sai da Umar ake ce masa Umar al-Mulham. Umar wanda ake masa me? Ake masa ilhama saboda irin wannan dacewa da Allah maɗaukin sarki ya bashi da yawa a cikin rayuwarsa. Allah ka gafarta mana. Na to yanzu Allah zai cika ta mana wannan sura ta Anfal bayan ya ba mu labarin duka gwagwarmaya da aka yi tun daga farkon yaƙin Badar har zuwa ƙarshen yaƙin, har zuwa ganima da aka samu, da yadda aka raba ganimar, da yadda aka yi sojoji da fursunonin yaƙi aka ainihin wato raba su. Sai Allah madaukakin sarki magana sai ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani shi ne abu na farko da ake buƙata a wajen bawa. Bayan sun yi imani wa hajaru, sannan suka yi hijira daga ina? Daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Hijira tana da girma sosai, ta fi jihadi. Hijira tana gaba da jihadi. Shi yasa imani ne kawai yake gaba da ita. Shi yasa aka fara ambatan me? Imani. Daga imani sai me? Sai hijira, ita ce ta biyu. Sannan wa jahadu, sannan suka yi me? Suka yi jihadi. Sai da aka ambaci hijira sannan aka ambaci me? Aka ambaci jihadi. Ita hijira ibada ce da ɗaɗa, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya fara hijira ba. Annabi Ibrahim, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an jefa shi cikin wuta ya fito daga cikin wutar da izinin Allah madaukakin sarki ya yi hijira, ya bar ƙasar kafirci, ƙasar da ya yi wa'azi aka ƙi karɓi wa'azi, aka yaƙe shi, aka nemi ma a yi ne a ƙona shi. In baka manta ba, sanda suka jefa shi cikin wuta ana rama suratul Anbiya, Allah ya ce kullu ya na rukuni bardan.
قلنا يا نار الأخسرين.
Daga nan ya hijira ko bai hijira ba?
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Idan ka je Safati, qalu lahu bunyanan wa alquhu.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Aha.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Aha.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Idan ka je Ankabuti, bayan ya fito fa amana da hulu.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Aha. A abin ya ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Duka waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana sun faɗa mana sanda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. To ita ma wutar baiwa ce ta Allah ko? Sai Ubangiji wuta yawa magana, yi wuta magana. Me ce mata? Ya naro, ya ke wuta, kuni bar da ki zama sanyi. Da Allah ya ce ki zama sanyi, za ta yi sanyi below 0 degree yadda za ta cutar da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa salama, da kuma aminci. Gawa ala Ibrahim, ga babu Annabi Ibrahim. Gashi an jefa shi wuta na ci balbal, shi kuma da ji kamar an jefa shi a ɗaki mai iya condition. Bayan ya fito daga cikin wutar an taɓa tambayarsa, a rayuwar ka yaushe ka fi jin daɗi? Ya ce tun da na zo duniya ba taɓa jin daɗi ba kamar kwana 8 da nai a cikin wannan wuta tana ci. Bai taɓa jin daɗi a rayuwarsa kamar lokacin da ya ji the atmospheric condition was very conducive. Lokacin da ya ji duniya ta masa daɗi. Duk jikinsa babu abin da ta ƙona sai igiyar da aka ɗaure shi da ita. Igiyar kaɗai ta ƙona ta sance. Da za su jefa shi wutar sun cire masa riga. Saboda wannan sai manzo Allah ya ce fa inna awwalal khalaiqi yuksa yawmal qiyamati Ibrahim. Wanda za a fara ba riga ya sa a ranar tashi alkiyama shine Annabi Ibrahim. Saboda kamin a jefa shi a wuta an cire masa ne? An cire masa riga. To bayan ya fito daga cikin wutar sai Allah ya ba shi dama ya hijira, shine hijira ya koma ƙasar Sham. Shine wa najaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. A cikin Safati ya ce inni zahibun ila rabbi. Zan yi kaura ubanku in tafi wajen Ubangiji na. Ai in tafi wajen da Ubangiji na ya umarce ni. Shine ya koma ina? Ya koma ƙasar Sham kamar yadda muka ambata. A wancan ya ce inni muhajirun a suratul Ankabut. Annabi Ibrahim ce lalle ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangiji na, innahu huwal azizul Hakim. Kenan kamin manzon Allah ya hijira, Annabi Ibrahim ya yi ne? Ya yi hijira. Annabi Musa ma ya yi hijira daga Masar. Ya koma ina? Ya koma Madiyana. Qur'ani ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqab.
فخرج منها خائفا يترقب.
Me ya ce?
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Mu je gaba.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Kun ga nan wurin Annabi Musa fa kharaja minha sai fita daga Masar. Khaifan, yana jin tsoro saboda Fir'auna na so ya kama shi. A annaba suna jin tsoro, suna jin tsoro wannan. Duk da cewa lokacin bai zama annabi ba. Amma suna jin tsoro ya halatta. Tsoro kashi uku ne. Ɗaya halal, ɗaya haramun, ɗaya shirka. Menene tsoro wanda yake halal? Shine kofin ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a, abin da normally ɗan adam zai ji tsoron shi. An gane wannan? A yanzu shugaban kasa ya ce jami'an tsaro su kamo ka, za ka tsore ta ko za ka tsore ta ba? Ba sai ka haura kan gatari ba? A kidnapper da suka sace su ana rama suka idan ana rama ji tsoro sai a ce ya laifi. Ai bai laifi ba. Mutum mara imani mara addini ko gurmin jahili da AK-47 a kanka, mahaukaci da bindiga, ko kuna ne a cikin ka tare gaban sa ba sai ka fada lahira ba. Wani abin tsoro ne ko abin tsoro ba ne? Ko rama ta ko gumi ta faɗo. Za a ji tsoro ko ba za a ji tsoro ba? Eh?
Musamman ma Bafulatani ne.
Musamman ma ba za ta ne. Mai yiwuwa ko ba ta Yau dala ta ci gida. To ana rama mun da rigima kai Fulani ne ba sa da tsaro. A al'adar muka sani. Da aka raba haram a Borno, duk ba wanda ya aka Fulani ne suka saura. Sai Fulani ne suka saura gari. Na'am, wannan kawun ɗabi'a ne. Tsoro ne na mai? Na ɗabi'a. An gane wannan? Ya halatta, baka saba wa Allah. Baka saba wa? Baka saba wa Allah. Tsoro wanda yake haramu shine kofin shaitan. Ka kasa faɗin gaskiya domin tsoro. Ka gagara gaya wa shugaba gaskiya don tsoro. Kuma ka samu isa inda za ka gaya mashi gaskiya. Shi wannan tsoron haramun ne. Haramun. Duk wanda Allah ya ba shi iko ya isa inda shugaba yake, to ya gaya masa ne, ya gaya masa gaskiya. In Allah ya baka dama ka ga ministan Abuja, ka gaya mashi gaskiya, menene matsalolin mutanen Abuja? Idan Allah ya baka dama ka ga shugaban kasa, faɗa masa gaskiya halin da talakawa suke ciki. Ya masa gaskiya kaka ɓoye. In ka samu zuwa wajen gwamnan jihar ku, faɗa masa ne, faɗa masa gaskiya. In ka ki faɗin gaskiya ka yi haram. Tsoro na uku shine ake cewa kofin sirri. Ba lokaci shi sa ban kawo muku ayoyi akan wannan bari Qur'ani ya yi magana kai. Me ake cewa kofin sirri? Shine ka ji tsoron cutarwar wani Allah ta hanyar ƙulumboto. Ina fata fahimci wannan. Shi wannan shirka ne. Wani malami ya kalle ka ce da mu za a ja, ya daga carbi girgiza, ya ce to za ka gani. Shi ke kai kuma ka ruɗe. Jikin ka kama rawa. Billahi da jikin da malam ya ce zan gani. Daga nan nake ganin musifa da bala'i. Sakarai ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana aka ce za ka gani. Ya ce alhamdulillah, dama ni abu da nake nema kenan. Yau makaho ne yake so ba gani ba. Kai wani shehi ya buga rawani ga dogon carbi yana maka wani muzurai yana maka ƙarya ne, ba abin da zai yi. Ba ne, ba da ba wanda za su yi da suka fi gobe ba sa duniya. Ba da yanzu ba ba duniya. Yadda muka musu tukin tsaye. Da duk ba duniya ne. To ba wanda za su yi, duk ƙarya ne dama. In an daga maka hankali ne sai a ce to tunda abin ya zama haka bari za ka gani. Ba dai da mu za a ja ba, to billahi da zi. To ba ka san addini ba kuma sai ka ɗauka ba abin da zai yi, ba abin da zai yi, ƙarya yi.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Aha. Allah ya ce kul kama da musu lan yusibana, babu abin da zai same mu. Illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, kuma Allah shi ne majibinci lamuran mu. Wallahi ba da daɗewa ba ina magana da wani bawa da sakatare a nan Abuja. Ya ce malam mun gode wa Allah da Allah ya kawo izala ta koya mana tauhidi. Na ce a to alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ce ka san me faru? Na ce a'a. Ya ce ina zaune a ofis ina sai ga wasu manyan manyan maluma an kawo su daga Borno. Ta wajen su ana rama daga sai aka kawo su. Sun sha manyan manyan riguna irin asake ɗin. Sun sha asake. Ya ce wani sirri ba taɓa gani ne. Wani sirri sai ka ɗauka da irin mutum aka yi shi. Wasu kururai kururai ma an riƙe ana wani muzurai. Ya ce ka sai ka ɗauka shi suka tofa maka yau za ka wuce. Ya ce suka zo ofis ɗina. Aka ce ai manyan malamai sai a shigo da su. Aka shigo da su. Bayan sun zauna aka ce to ka gode wa Allah. Kai yanzu matsalar ka a duniya ta yanke. Dan Allah ba zai bari mu shigo nan ba sai in yana so ya biya dukkan bukatunka. Tunda haka ga mun shigo to an riga an gama. Kada ka ɓoye komai, faɗi duk abin da kake so. Mun faɗa wa Allah dai an gama. Faɗi abin da kake so an gama. Wanda ka gani da mun ja an gama. Daga ina kuka fito, maraba ku da zuwa. Daga Borno muke. Duk wani yasin da ka ja da zuwa Borno ana yi to mu ne muna yi.
Akwai yasin mai sarka, akwai yasin mai hayaki, akwai yasin mai barkono, akwai yasin mai aka gama barazana. Idan akwai makiyin ka da kana so ta mutu a kwana 3, faɗa mana. Ya ce a to na gode wa Allah da Allah ya kawo. Ya ce akwai makiyana da nake so su mutu kafin kwana 3. In dai za ku iya kashe mana su. A gama. Fara ko sun kai nawa? Ya ce a ba sai yawan su ba. A ina suke? Ya ce a Borno suke. Ya ce su ya ce ‘yan Boko Haram. Ya ce yana so ku addu'a duk ‘yan Boko Haram ɗin da ke Borno duka su mutu ku huta. Gwamnati tana ta shan wahala, ana ta kai sojoji, ana ta ɗauki ba daɗi. Ashe ku kuna da yasin da za ku yi a yi murus an gama. Sai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan. Kai, yayin zana din da sun ba da ka, ba abin da za ka ba mu fi sabilillah mu sallah da zai mana. Sai zana sun ba da ne. Sai zana sun ba da. Ya ce yan Boko Haram su mutu, su ne suka koro mu daga Borno, ba yan Boko Haram muka gudu muka dawo nan ba. Ya ce to yan Boko Haram za su koro mu daga Borno, ku gudu ku dawo nan, sannan ku rena mu hankali. Ku ce ina da maki faɗa shi kwana 3 zai mutu. In faɗa abin da nake so a gama. Sai wannan magana duka a bari. Ba mu abu da ya samu fi sabilillah mu tafi. Na ce to kun zo da abin da ya kama hankali ne. Ya ce na dawo da mama muna dariya, na ɗauki alheri da zan musu. Na ɗauka na musu. Suka yi godiya, suka mun addu'a, suka kama hanya suka tafi. Ya ce kaga da izala ba ta koya mana tauhidi da aƙida ba. Ya ce wayannan da sun ci bilis. Ya ce to yanzu na san in sun fita za su sake zuwa wani ofis sai sun yi taka tsantsan. Kar a sake samun wata izala ta ba da shi, Allah ka gafarta mana. To shine annabawa da yawa sun yi hijira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya ce yayi ya hijira. Shine innal ladzina amanu wa hajaru sannan wa jahadu. Su wane ne suke wannan aikin? Su ne muhajirun. Su ne wa? Muhajirun. Allah ka kara wa muhajirun daraja. Nan za mu kwana da raba sai gobe Allah ya kai mu sai mu dora don ana nan lokaci yayi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ’yan uwa, ku taho don ga abun nema, babban abun buri gun duka al'umma, kowa ya haddace Alƙur'ani mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ma'ahad Abu Yasir tayo shiri sabo, hadda da tajwidi, mai binsa zai sharɓo romo da lada daga Subhana mai girma.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin waɗanda yake karɓa ayyukansu, ya samu ikhlasi cikin abin da muke yi, ya nesanta mu daga dukkanin wa'annan abu na riya, na neman suna, na neman tara abin duniya. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya mana jagora akan duk abin da muke sa hannu, ya dafa mana cikin duk abin da muke yi. Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana niyyar mu. Muna miƙa godiya ta musamman ga bayan Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda ya zaɓa da suka yarda da su, suka yarda da su amince da mu, suke ba da gudunmawar dukiyarsu don su taimaka wannan tafiya. Don haka duk wanda ya samu kansa cikin waɗanda yake ba da taimako, ko mun kankantarsa, mai ₦1, mai ₦10, mai dala 1, mai dala 10, ko nawa kake bayarwa, da kaɗan da da yawa, to ka sani cewa zaɓi ne daga cikin zaɓin da Allah ya yi wasu bayansa, ya sa har ka amince ka yadda ka ba da wannan gudunmawar. Kuma muna roƙonku da ku zama masu yi mana kyakkyawan zato cewa ba mu da buri da ya wuce ya zame mu kawo canji a cikin al'umma. Kamar yadda muka sani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata al'umma da kan wani abu da suke kai har sai su san canza wa kawunan su. Da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa mun yarda cewa Allah ba zai sako mala'iku don su kawo wannan canji ba, mu ne dai wanda za mu canza.